الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan Allah, huɗubanmu a taƙaice tana magana akan nauyin da Allah ta'ala ya ɗora mana wajen kula da ‘ya'yanmu da zuriyanmu domin ba su kyakkyawar tarbiyya don su amfani kansu, su amfane mu, su amfani ƙasarsu, su amfani yankinsu, su amfani addininsu. Mutum da kake ganinsa ɗin nan, idan ba a ba shi kyakkyawan tarbiyya ba, hatsarinsa yana da yawa. Kuma muna da sakaci wajen yi wa ‘ya'yanmu tarbiyya, da wannan ya haifar da gamu da yawa, amma kuma yawanmu ya zama kamar na tsintsiya babu shara. Gamu da yawa, amma muna da ƙarancin ilimi. Gamu da yawa, amma muna da ƙarancin tattalin arziki. Gamu da yawa, amma muna da ƙarancin tarbiyya. Yawa ba matsala ba ne a duniya, domin mu ne na 10 a yawa a duniya. Ƙasashen da suka gabace mu taran nan duk ba mu tsiyaciya sai mu. Kuma tsiyanmu ba ta rashin arziki ne a ƙasar ba, ba ta yawan jama'a ba ce, ba ta ƙarancin ilimi ba ce, ba ta ƙarancin jama'a ba ce, ba ta ƙarancin abubuwan da Allah ya binne na ma'adinai a ƙasar ba ne. Duk wannan muna da shi, muna da yawa, muna da masu ƙwaƙwalwa, muna da masu basira, muna da arziki a saman ƙasa, muna da arziki a saman ƙasa. Abu ɗaya ne ba mu da shi, shine ƙarancin tarbiyya. Na yadda za mu yi kishin kanmu, mu yi kishin addininmu, mu yi kishin al'ummanmu, mu yi kishin yadda za mu gina ƙasarmu, darajarta da ƙimarta da martabarta ya dawo. Wannan shine matsalarmu guda ɗaya. Kuma hakan mu ɗin ma muna gode wa Allah, lokacin da muka taso abin bai kai taɓarɓarewa haka ba. Amma yanzu abin da muke gani da abin da muke ji da abin da muke tsinkaya, idan aka tafi a haka ba a ɗauki wani mataki na gaggawa wajen tsara yadda za a yi ɗauki matakin tarbiyya da tare abubuwa na fitsara da baɗala da taɓara da lalacewa ba, to gaskiya abin akwai ban tsoro. Kowa ya san a sati 2 da ya gabata, yau sati 2 cif, mun yi wani sumame a titina da ƙarƙashin gada da cikin kasuwanni da cikin tashoshi, inda muka tsinto ƙananan yara guda 230, wanda shekarunsu duka ba wanda ya haura shekara 15. Waɗannan yara da muka tsinto kaɗan ne daga cikin dubunnai da muka hasashen akwai su a irin waɗannan gurare wanda sun kai 5,000. Amma mun tsinto ɗan kaɗan 230. Mai girma gwamna ya amince mana mu je mu ajiye su a kam na alhazai domin a ci gaba da kula da lafiyarsu, a ci gaba da kula da tarbiyyarsu, kuma a nemo iyayensu. Amma abin mamaki, har yau ɗin nan da nake muku magana, yau sati 2, babu wanda ya zo ya ce ɗansa ya ɓata. Mun yi bayani a BBC, mun yi a Jamus, mun yi a America, mun yi a NTA, mun yi a AIT, mun yi maganganu a jaridu, an yi maganganu a gidajen rediyo, an yi da yarurruka daban-daban, cewa an tsinci yara masu kwana a ƙarƙashin gada guda 230, wanda ya san ɗansa ya ɓata ko bai gan shi ba yake cigiya ya zo, har yanzu ba wanda ya zo. Kenan da wani ne ya zo da tirela ya shiga ƙarƙashin gadon nan ya ɗura su ya tafi, ba ma wanda ya sani, ba ma wanda ya sani. Ƙananan yara har da wanda shekarunsa ba su wuce 4 ba. To wannan abin fa abin ban tsoro ne. Irin waɗannan yaran da aka saki a kan titi, a nan suke girma.
A nan suke tashi, a nan suke wayo, a nan suke koyo. Ba ilimi, ba tarbiyya, ba kiwon lafiya, babu rayuwa mai kyau. Waɗannan in suka girma a haka, mutum 5,000 suka girma a haka, suka tashi a haka, zuciyarsu ta bushe, ta ƙeƙashe, rashin tausayi ya shige su. Idan wani mugun mutum ya zo ya ba su makami ya ce duk wanda ya taho da babban mota ku harbe shi ko ku bige shi, me zai faru? Time bomb ne fa, time bomb ne. Ba abu ne da za a bawa gwamnati kaɗai ba, ya kamata al'umma su shigo fa a tare a aikin nan. Muna duba abubuwa guda biyu tunda muka fara aikin nan. Abu na farko, gashi kaga an zubar da yara a titi, an watsar da su. Daga interview da muke wa yaran, duk daga arewacin Najeriya suka fito. Wasu na nan ne su suka fi yawa, wasu kuma na wasu jihohin ne, wasu ma na wasu ƙasashen ne. To amma daga irin interview da muke musu, muka gane cewa in ba tsari aka yi ba, ko mun ɗauke su yanzu mun kai su ƙauyukansu ko garuruwansu, to muna aje su za su dawo. Mun ji matsala ta farko. Matsala ta biyu, idan ka bar su a haka, za su yi muguwar tashi da za ta firgita al'umma gaba ɗaya, za ta zama makomarsu ba ta kyau, kuma akwai hatsari na tsaro da na zamantakewa da na tarbiyya da na ma al'umman baki ɗaya. In kuma ka fara kwashe su, ka fara nuna musu gata, to mutumin kamar zuciya, wani in ya ji ana tsince yara a titi, wato ana kyautata rayuwarsu, zuwa zai zube mana a titin kuma. Zai ce, "Kai, ku je bakin titi ku tsaya, su Malam Daurawa suna kwashe yara suna sa su makaranta." Sai ya je ta haihuwa, ya zo ya dinga zube mana a titi tunda ya ji muna kwashe titi. Kaji kuma wata matsalar. To yanzu ya za a yi kenan? So da haka masu ƙwaƙwalwa, masu tunani, masu lissafi, masu hangen nesa, masu shawarwari, duk muna jiran shawarwarinku. Ya za mu yi ba tare da mutumin naka ya dinga haihuwa yana zubo mana kan titi saboda ya ji muna kwashewa ba? Kuma ya za mu yi in mun mai da su garinsu kar su dawo? Kuma ya za mu mu raba su da rayuwar kan titi ɗin? Ya za a yi waɗannan abubuwan wani side effect, wani matsala bata taso ta wani ɓangare ba? An yi dokoki na ƙasa akan Child Right Act, an yi na Najeriya, amma yi na Kano. Waɗannan dokoki idan ba da haɗin kan al'umma ma ba za su yi aiki ba. Misali, a cikin wata dokar an ce idan aka tsinci yaro yana gararan ba a kan titi, bai da makoma, a kamo ubansa a kai shi kotu. To, in ka kamo ubansa ka kai shi kotu, sai me? Tunda dai ba sake haɗiye su zai ba. Ya riga dai ya haifo maka su guda bakwai, guda takwas, guda 17. Ya riga haifo maka su, don ka kai shi kotu, me kake so a yi masa a kotu? In so kake a ɗaure shi, don a ɗaure shi, waɗannan 17 wa zai ci da su, wa zai sa su makaranta, wa zai ba su abinci? In ya ce ba shi da shi, ya za ka yi da shi? Tunda dai ba za ka ce buɗe bakinka ba zuba maka su ka haɗiye ka mai da su ba. Sun riga sun zo duniya. Ba mu riga mun yi tsari ba na aure, tsarin auren, tsarin haihuwar. Ƙirga al'umman ma mun ce a dinga yin satifike guda takwas. Har yanzu wannan kalmomin namu ba su samu shiga ba. Don shine za ka gano ma yawan al'ummanka. Muka ce a dinga yin satifiket ɗin haihuwa, a tilasta kowa ya haihu sai ya je yayo takardar haihuwa. Domin mu san nawa ma ake haihuwan. Nawa ake haihuwa? Yanzu ba wanda zai baka wannan bayanin. Alƙalma yanzu a wannan watan mutum nawa aka haifa a Kano? Baka da wannan alƙalman. Shi sa muka ce a tilasta yin satifiket na haihuwa shine mataki na farko. Satifiket na biyu, a dinga yin satifiket na mutuwa. Duk wanda ya mutu, a je asibiti a sanar da mutuwarsa, jami'an kiwon lafiya su rubuta, a ɗauki adadin masu mutuwa. Ta nan za ka gane nawa suke shigowa, nawa suke fita. Don wannan yana da alaƙa da tsaro, yana da alaƙa da tattalin arziki, yana da alaƙa da tarbiyya, yana da alaƙa har budget ma. Har budget. Sannan na uku, in an ɗaura aure, A yi certificate ɗin wannan auren, a san mutum nawa ne ma suka yi aure a wannan shekara ko a wannan watan. Sannan na huɗu, idan auren ya mutu, shi ma a yi shaida da certificate na mutuwa auren, domin mu san auren ma nawa ake yi, nawa ne yake mutuwa. Ba a da wannan alƙaluman. In an tambaye ka yanzu, kai dai ka je masallaci ka ga an ɗaura huɗu can, uku can, biyu can, huɗu can, biyar can. To amma nawa aka ɗaura? Nawa ne kuma ya mutu? Ta nan za mu gane yawan adadin da ake ɗaurawa da yawan wanda yake mutuwa. Sai a kafa wani kwamiti da za su yi bincike akan dalilin mutuwar. Misali, sai muka ga a wannan shekarar an yi aure 10,000, kuma 9,000 ya mutu misali. Dole kaga akwai matsala kenan, zawarawa suna ƙaruwa. Yawansu yana ƙaruwa. To kaga wannan shi ma barazana ce. A yi rijistan yawan ‘ya'yan kowa, kowa a ƙirga yawan ‘ya'yansa, a gano. Yanzu wani lissafi da muka yi, a manyan unguwanni mutanen kaɗan ne, a ƙananan unguwanni ko mutanen suna da yawa. Sai ka ga gida 40 by 40 da mata uku da ‘ya'ya 10. Sai ka ga gida 200 by 200 da mutum ɗaya da mata ɗaya da ‘ya'ya biyu da kare ɗaya da mage guda ɗaya. Mafi yawan masu kuɗi su ne suke da iyalai kaɗan, mafi yawan talaka kuma su ne suke da iyali da yawa. Wanda ba sa iya riƙewan to su ne masu da yawan, wanda suke iya riƙewan kuma su ne masu ɗan kaɗan. Me yake faruwa? Talaka za a zo maka sai ga mutum yana da ‘ya'ya. Akwai wanda ya ce min gidansa sau biyu ake abinci. So da haka an soke na safe sai a ci 11, sai kuma 8 na dare. So da ba za a iya cin abinci sau uku ba. Wanda ma fa yi ƙoƙari kenan. In fa yaro ya ɓata fa yanzu an daina cigiya. Shi sa ake ta tirela, ake ta tirela ta yara ake tafiya da su kudu. To da ba a cigiya, da a rediyo zaka ji ana cigiya wani yaro ɗan gajere da wata riga haka mai kaza kaza, wanda ya gan shi dan Allah ya sanar. Kana jin wannan yanzu? Da yaro ya ɓata to an rage kwano ɗaya. Wannan abin bai da hatsari, wallahi yana da hatsari. Sai al'umma kowa masu ilimi da basira da kuɗi da hikima da azanci an zauna an tattauna wannan abin. Idan Kano ta ce za ta yi, Kaduna ba ta yi ba, Katsina ba ta yi ba, jihohin nan 19 na Arewa ba su yi ba, to ko kai ka gyara naka aka ji cewa a nan ana yi, to kuma za a yi ta aje mana tireloli nasu ta shigowa na yara, zo su cika garin. So da ce a Kano ana ba da abinci, in ka jefar da yaronka a titi, gwamnati za ta ɗauka, ta yi masa sutura, ta bashi magani, ta bashi. Wani ma da muka sana a BBC cewa yaran da aka tsinto an ɗora su a katifa, ya ce, malam ni dan Allah ni ma na faɗa a ƙarƙashin gada, ku zo ku ɗauke ni dan Allah. To wannan rashin zuciya gaskiya ina ga akwai hatsari, yadda ake ta zubo yara, ake ta fito da yara. Wani ya ce, ai malam abin da ya sa talaka yake ta haihuwa. Shi fa talaka fa ba abin da ya rage masa fa sai saduwa da iyali, shi kaɗai ke jin daɗi, shine jin daɗin da ya rage masa a duniya. Ba shi da wuta, ba shi da ruwa, ba shi da makaranta mai kyau, ba shi da asibiti mai kyau, ba shi da komai mai kyau. Abin da ya rage masa a duniya kawai dare ya sadu da matarsa. To da haka kafin ka gyara tunaninsa na cewa ya rage haihuwa, ko ya saita haihuwa, ko ya daidaita haihuwa, ko ya tsara haihuwa, wani family planning, child control, birth spacing, talaka ba zai gane wannan ba. Da abin da ya rage masa a duniya kenan yake jin daɗi. Sadu da matarsa ta yi ciki, in an kusa haihuwa ya gudu. Saboda haka sai mun tsaya wallahi mun yi tunani, ni dai abin kullum yana damuna. Ina ta tunanin to ya za a yi ne.
Kai ka ɗauko gyara ka buɗe ƙofa, ka ƙi yin gyara wata matsala sabuwa. Ka fara cewa to mu ɗin tunda ya mutane sun haihu sun zubar ɗin ba sa so, bari mu mu kwasa mu gyara, mu ba su ilimi, mu ba su tarbiyya, mu kula da su. To ya zami kuma da waɗanda suka samu wannan labarin su kuma zo su dinga ajiye mana? Mun ce mu dinga ɗaura iyayen, in mun ɗaura iyayen dai ai dai yaran dai har yanzu matsalar yaran ba a warware ta ba. Amma ka kama uban ka kai shi kurkuku, alkali ya kama shi da laifin ya zubar da ɗansa akan titi, ya ji ya ɗaure shi. To yanzu da matar da ya aje a gidan da ƴaƴan suna nan dai a hannunka dai, ba a ware matsalar ba. So abin da za a ware matsalar, yi wa uba azaba ko ɗaure shi ko yi masa tara ko kai shi kurkuku akan ya zubar da ƴaƴansa akan titi, shi ma ba zai ware matsalar ba. In yaran ka ce ka je ka kulle, to ya laifin me suka za ka kulle su? In ka kulle su, ƙara ma ka bar su a titin da ka je ka kulle su. To shine wannan abin muke ta bayani, muke ta neman shawarwari da haɗin kan al'umma da 'yan boko, muna nan da su jingim, masu rubuce-rubuce, masu shawara, masu ilimi, muna ba su adres da lambobinmu, wanda yake da wata shawara da wasu hanyoyi. Amma in kuka bari yanzu, ƙungiyoyi suna ta tuntuɓar mu cewa su suna da hanyoyi da za su ba da gudunmawa amma daga waje. To waɗanda zai baka gudunmawa daga waje dole kuma yana da nasa ajanda. To da mun buɗe wannan ƙofar kuma mun sake samun wata sabuwar matsala. Dole dai mu ɗin ne dai, mu aka haifawa, shi ɗa dama ba na ubansa ba ne kaɗai, na al'umma ne. Inda Allah ya jarabce mu, kuma na gaya jiya nake gaya wani sashi na koyar da addinin musulunci da ke wata babbar jami'a daga cikin jami'o'inmu na arewacin Najeriya, to ya kamata a shirya wata bita, a gayyaci masana, a zo a gyara wa mutane tunani akan wasu hadisai guda biyu da ake yawan amfani da su, ba hadisin da Bahaushe ya haddace a duniya irinsu. Ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawan ku ranar alkiyama. Kun ji ɗaya. Na biyu, an ce talauci ya damu wani mutum, ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina cikin talauci, ya ce ya aure. Ya aure ƙara shiga talauci, ya zo ya ce ina cikin talauci, ya ce ƙara aure. Ya zo ya ce masa yana cikin talauci, ya ce ƙara aure. Ina cikin talauci, ƙara aure. To wani hadisin akwai shi ma? In akwai shi me yake nufi? Ya inganta ko bai inganta ba? Sai an gyara wa Bahaushe tunani, domin wani gani yake in yana cikin talaucin lalle ya ƙara auren. Wannan hadisin an haddace shi sosai, yana yawa cikin mutane. Sai ga mutum ba shi da halin da zai riƙe matar farko, suna gidan haya, ‘ya'yansa ba sa zuwa makaranta, baya iya sai musu magani, baya iya kula da tarbiyyarsu, baya iya kai su makaranta. Sai ka ce ka ja ce akwai wata bazawara da ya samu 50,000, sai ce Malam Mudi, akwai wata bazawara a kusa? In ce akwai, sai ce ina ciki. Ita ma sai kama mata haya. Da ya kuma samun 100,000 ya ji su a dunkule, sai ce ba wata bazawara nan kusa? Ayar da ya haddace kenan, fanki huma ɗabalakum minan nisa'i masana, duk Bahaushe ya haddace wannan. To dole sai an gyara mafhumi, me wannan aya take nufi? Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin mu haifa masa tarkace ko mu haifa masa ƴaƴa masu ilimi, masu tarbiyya, wanda za a yi alfahari da su? Annabi zai alfahari da tarkace, marasa tarbiyya, marasa ilimi, marasa manufa, masu shaye-shaye, masu saran mutane, masu ƙwace wayan mutane, masu shan ƙwaya, masu hana a shiga unguwa da rana da daddare, masu tara jama'a sun fito daga sallar tahajjudi su sassare su, wasu ma suka ce ka a fito sallar. Irin waɗannan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ake so mu tara masa? Haka hadisin yake nufi? Sai an tsaya, sai an shirya wato mu'tamar, an shirya taro na hamshakan malamai, a zo a kalli a waɗannan hadisai, a gaya wa Bahaushe fa ga abin da ake nufi da su. Wanda babu kuma a gaya masa wannan fa ba ma hadisi ba ne, ko kuma aya baka fahimce ta da kyau ba. Ba za ka zo ka ta tara ƴaƴan da ka kasa kai su makaranta, da kuma mafhumin shi kansa bara, da mafhumin almajirci. Ai almajir yana nufin student, shine muhajir. Almuhajir shine ake cewa almajir. Almuhajir student wanda suke tasowa daga wani gari su zo wani gari don neman ilimi. To mutum za shi neman ilimi, ai la tanalul ilma illa bi sittatin. Ta'alimi ya ce kakka tafi neman karatu sai ka haɗa abu shida. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin. Sa'umbika amma jamu'iha bi bayani zaka'un Wa hirsun wasdibarun wa bulgatun wa irshadu ustazin wa dulu zamani. Yace kaka kuskura ka ɗau jakakka ka tafi wani guri neman ilimi sai kana da guziri. Zaka'un, sai kana da zaka'i, za ma ka iya karatun. Wa hirsun, kana ma kwaɗayin karatu. Wasdibarun, kana da haƙurin juriya. Wa bulgatin, kana da guziri na ci da sha da gurin kwana da sutura da magani. Wa irshadu ustadin, akwai malamin ma da ya iya karantarwar. Wa dulu zamani, zuwa wani lokaci ne za a yi karatun a gama a ji a shiga wata harka kuma? Duk wannan tsarin babu shi. Don haka da karatun addini da karatun bokon ya tarwatse. Ɗalibi zai je shekara 23 da 4 ya gama digiri, ya zo ya miƙa maka ya ce wallahi ka nemo masa aiki. Wai duk a shekara 23 nan ba abin da ya iya. Mutumin da ya shekara 23 bai iya mai da kwabo ya zama kwabo biyu ba. Daga wai lokacin yake tunanin yau zai fara neman kuɗi. Duk shekarun nan da yana ne. Ka bar ɗanka ya shekara 23, ya shekara 17 yana zuwa makaranta, shida firamare, shida sakandare, huɗu jami'a, ya NYSC shekara ɗaya, shekara 18 yana gabanka, amma baka koya masa kowace irin sana'a ba. Sai kuma ya zo yana neman, yanzu yake neman sana'a, in bai samu ba ya za a yi? To shi wannan sai ya je, in baka bai sana'a ba, sai ya je ya shirya, ya shiga intanet, ya fara shirya cuta, ya zama ɗan Yahoo. Wancan kuma baka koya masa ilimi, shi kuma sai ya tafi ya bara, wancan ya je ya tara hanya. Shike da ga al'umma ta lalace. Akwai yaron da ya ce mun, ya ce, "Malam, na ji wa'azinka, na yi kuskure kuma ina son tuba." Ya ce, "Ni ina yin fake alert. Idan na zo na siyayya a gurinka ta 5,000, zan tura maka kuɗi, za ka ji alert ya shigo, ga 5,000 ta ƙaru a cikin kuɗinka, kuma ga alert ɗin 5,000 ɗin, amma iska ce. Sai in ɗauka yana in tafi." Yace na yi shekara 2 ina wannan, tunda na gama jami'a ban samu aiki ba, ina ta dabaru na shiga wasu gurare na ga yadda ake haɗawa ai alert. Kuma yanzu idan na samu wasu lambobi guda uku ko huɗu na account ɗinka zan iya buɗewa. Na iya cuta iri-iri saboda na yi karatun ba a bani aiki ba, sai na mai da shi na cuta. Irin waɗannan suna nan da yawa. In ba sa aka ci security sosai, ka sa wayarka sosai, Allah ya taimake ka kuma kana addu'a, da safe kai mata addu'a, da yamma kai mata addu'a, tana faɗuwa hannun wani, kafin a juya ya kwashe abin da ke ciki. An iya duk yanzu an iya dabara, wanda ya kullum ba mutum ba ne, wanda zai buɗe ma mutum ne. Ba dabara ce ta sa aka yi security ba, to shi ma dabara ce za ta sa a buɗe security. So in ka ba mutane ilimin zamanin ma baka nema musu mafita ba, in suka tafka maka wata cutar sai an shekara 10 ba a gyara ta ba. To da haka duk muna da matsala, dole ne a ƙarfafa harkar sana'a da aikin yi da ba da shawara, guiding and counseling, a dinga ba matasa shawara mazansu da mata, a dinga wayar da kan mutane, social media da ta zo a yi amfani da ita wajen nuna talent da contact mai kyau, ba a zo kan titi a kama ihu ko tsalle-tsalle ko batsa ko fitsara ba, a nuna wa duniya abubuwa masu kyau, a yi sana'a, a aikin yi, a yi tarbiyya, al'umma mu ta zama yawan mu ya amfane mu. Muna fata Allah ya tattara tunaninmu guri guda, ya sa mu hango abin da zai amfane mu, mu yi shi, mu hango abin da zai cuce mu bar shi. Allah ya taimaka mana, ya riƙe mana tarbiyyar ƴaƴanmu, ya sa mu gane yadda za mu gyara tarbiyyar ƴaƴanmu, mu kula da su, kuma yi musu rayuwa mai kyau. Allah muna roƙonsa ya shiga cikin lamarinmu, kada ya bar mu da kanmu ko da kiftawa ido ne. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. وقوموا لصلاتكم.